يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa da kulawarsa, wanda Allah ta'ala ya shirye shi shine cikakken shiryayye, Allah ya shiryar da mu. Salati da sallama da ɗaukaka da daraja marasa iyaka su tabbata ga shugaban halitta, cikamakin manzanni, wanda Allah ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da alayensa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. In ba a manta ba jama'a masu sauraron mu a wannan shiri na kundin tarihi, mun yi bayanin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito har ya zo bakin daf da shiga Makka, wanda shine fatahu Makka, mafi girman abin da Allah ta'ala ya wato tabbatar da musulmi, garin da da ake korarsu, ake fatattakarsu, ake dukansu, suka yi hijira suka bar 'ya'yansu da matansu da gidajensu da dukiyarsu da inda suka saba da iyayensu, suka ƙaurace ba komai tare da su sai addinin Allah. Yau gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka su, ya ba su daraja, gashi har sun zo za su shiga wannan gari na Makka a matsayin gari da wato ya zama ƙarƙashin jagorancin addinin Musulunci. Hakika fatahu Makka fatahi ne babba ga wato ainihin musulmi da kuma musulunci. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bayan ya gama shiri ya raba rinduna gida biyu, kaso na farko su shigo ta wato sama, wanda ke ƙarƙashin jagorancin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa, sannan kaso na biyu kuma su shigo ta ƙasa, wanda suke ƙarƙashin jagorancin Khalid bin Walid. Ko mun ce ta ɓangaren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shigo, dama yayi ba da sanarwa cewa a gaya wa jama'an Makka cewa duk wanda ya shiga gidansa ya kulle to ya samu aminci, ba abin da za a yi masa. Haka wanda ya shiga gidan Abu Sufyan shi ma ba abin da za a yi masa, ya tsira. Haka wanda ya shiga harami, masallacin harami, shi ma ya tsira. To da haka ta ɓangaren da Khalid ya shigo kuma an samu wasu mutane sun yi tirjiya, kamar Ikrimatu bin Abi Jahal da Safwan bin Umayya da Suhail bin Amr da Himasu bin Qais bin Khalid da Khunais bin Khalid bin Rabi'a da Kurz bin Walid da makamantan irinsu. Kuma an ba da sanarwa bayan waccan sanarwa cewa kada a yaƙi, amma duk da haka waɗancan sai da suka yi turjiya wacce ta kawo aka ɗan buga kaɗan, wacce ba ta yi tsanani ba ta ɓangaren da Khalid ya shigo. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wato ainihin kafa tuta a wannan guri. Bayan ya shiga kai tsaye yana shiga sai ya zarce zuwa harami, zuwa masallacin harami, ya je sumbaci Hajar al-Aswad, sannan ya yi tsawafi, ya shiga ɗakin Allah, ya wato tutturo gumakan da suke ciki. Wato a lokacin ɗakin Allah da ciki da wajensa da kewayensa da samansa akwai gumaka ɗai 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 har guda 360. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tutturo waɗannan gumaka, ya gurguzo su ƙasa, ya faffaɗo da su, yana ture su da sanda, yana cewa ja alhaqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa, ja alhaqqu wa ma yubdi'ul batil wa ma yu'id. Kamar yadda Imam al-Bukhari wato a cikin juz'i na 8 a shafi na 13, da Muslim hadisi mai lamba ta 1781, da Tirmidhi a hadisi mai lamba ta 3137, da kuma Ibn Majah hadisi mai lamba ta 1702. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga turo gumakan nan duk wato aka rurrushe su. Bayan ya karɓi mukullin Ka'aba da ke hannun Usman bin Talha, shi ma akwai kisa da aka kawo game da yadda aka karɓi mukullin da kuma bayanin da aka yi dogo akan wannan kissa, duk da malaman hadisi sun raunata isnadinta. To amma dai an karɓi mukulli a hannunsu, an buɗe kuma an mayar musu da mukullinsu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama da wannan yayi sallah raka'a biyu a cikin Ka'aba tare da mutum uku ko huɗu tare da shi. Kuma bayan ya fito sai ya zarce gidan Ummu Hani yayi sallah raka'a takwas, wanda wannan sallah ɗin ce wasu ka ce tunda yayi ta ne da hantsi, don haka sallar duha ce, wasu ka ce salatu shukuri ce, wasu ka ce salatul fatahi ce. Ma'ana an wa wannan sallah suna uku. Wasu ce sallar duha saboda hantsi aka yi ta, wasu ce salatul fathi saboda bayan fatahu aka yi ta, wasu ka ce salatu shukuri wai nuna godiya ce ga Allah akan wannan nasara da aka samu. Da haka ne aka ce amiran musulmai, wato shugabannin yaƙi da kwamandoji, in sun ci nasara a birni sukan yi sallah irin wannan ta nuna godiya. Da haka sun kira ta salatu shukuri, duk da yake dai an fi kiranta sallar duha. Sai wasu mutane da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayar da sunansu kan cewa su Kada a saurara musu saboda abin da suka yi wa musulunci mara kyau. To mutane wasu daga cikinsu suka gudu su biyu, suka ɓoya gidan Ummu Hani, kuma aka nemi a kashe su, tace da Allah a ƙyale su, ta ba su mafakar siyasa. Aka ce ai mace ba ta ba da mafakar siyasa. Don haka ta taho wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sauri ɓangaren da yake, tana zuwa lokacin yana wanka, ‘yarsa Fatima tana kare shi da mayafi. Sai ta yi sallama, manzo Allah ya amsa mata ya ce wace ce? Ta ce Ummu Hani ce. Na ba wasu mutane mafakar siyasa, na ce a ƙyale su, amma an ce sai an kashe su, ya ka gani ya Rasulullah? Manzo Allah ya ce duk wanda kika bashi mafaka, mu ma mun bashi mafaka, ya ke Ummu Hani. Kamar yadda Imam Malik ya rawaito a wato cikin Muwatta mai ta'aliqin juz'i biyun nan na ɗaya shafi na 152, da kuma Bukhari a cikin juz'i na 6 shafi na 195, da Imam Muslim da sun rawaito wannan hadisi. Bayan an samu nutsuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi dukkan mutanen Makka afuwa, bayan duk sun ji tsoro, sun razana, sun birkita, cikinsu ya ɗori ruwa, sun kaɗu, hankalinsu ya tashi. Mutumin da suka nuna wa adawa, gidan manzon Allah ma an siyar, duk dangin sun an siyar da gidajen sahabbai, duk an rugurguza komai, ba su da komai yanzu a Makka. Tare da irin azaba da suka yi wa sahabbai da munana musu da suka yi, har ma sun zo wato ainihin su umara, suka ce wai kwana 3 za su yi. Da farko suka hana su, sai da aka shekara sannan suka ce sun ba su kwana 3. To wannan garin yau gashi duka an kamo su, an zo an tsare su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me kuke zaton zan aikata muku? Suka yi murmushi suka ce zaton mu alheri, kai dan uwa ne mai girma, dan dan uwa mai girma. Manzo Allah ya ce to shikenan ku tafi, na yafe muku, ba abin da za a yi muku. Tare da sun san sun yi cin amana, sun yi ƙarya, sun karya alkawari, sun azabtar da musulmi, sun kashe wasu, sun kwawashe musu dukiya, sun wawashe musu mata da ‘'ya'ya, sun siyar da gidajen wato musulmi, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu afuwa, ya ce ku tafi, babu komai. Sai wasu mutane da cutarsu ta yawa, to su waɗannan ne aka ce duk inda aka gansu a zo da su. Akwai Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarh, akwai Ikrimatu bin Abi Jahal, akwai Abdul Uzza bin Khatal, akwai Al-Haris bin Nufail bin Wahab, akwai Maqisu bin Subaba, akwai kuma wani da ake kiransa Habbaru bin Al-Aswad. Sai wasu mata guda biyu mawaƙa bayi na wani mutum, wato waɗanda su ma na Ibn Akhtal, wanda suke waƙa, suke zagin musulunci, suke zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suke zagin musulmi. Waɗannan manzon Allah ya ce duk inda suke su ma a kamo su, a zo da su ko a kashe su. Sai kuma wata mata ita ma da take waƙoƙin cin zarafi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da musulunci, sunanta Sara. Ita ma cikin wato maula ce ta barariya ce ta Banu Abdul Muttalib. Saboda ita ma cin zarafi da zambo da waƙoƙi na zagi da na batsa da take tana ɓata musulunci da musulmi, ita ma aka ce a zo da ita. Waɗannan mutane da aka lissafa su 9 ko su 10, an kashe mutum 3 daga cikinsu, sauran kuma sun samu afuwa. Kamar wasu sun yi kamun kafa suka zo suka musulunta. Kamar Ikrama, shi guduwa ma ya bar garin gaba ɗaya, har ya je zai tsallaka ruwa, matarsa ta bi shi, ta wato ainihin dawo da shi, ta zo ta nema masa afuwa a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya yafe masa kuma ya shiga addinin musulunci. Waɗannan su ma mata guda biyu suka zo suka tuba, suka ce wallahi dama su sa su aka yi, tunda haka ne sun daina waƙa suna zagin musulunci da annabi. Su ma manzo Allah ya ce to ku je an yafe muku. Kun san manzo Allah da afuwa da rangwame da jin kai sallallahu alaihi wasallama, da dama abin da aka aiko shi yake kenan. To haka nan Habbaru bin al-Aswad shi ma ya musulunta, aka yafe masa. Duk dai gaba ɗaya haka sai suka yi ta zuwa suna tuba ana yafe musu. Safwan bin Umayya aka bashi amana. Shi kuma Fadalatu bin Umayr bin Mulawwihi, shi kuma sai ya shirya cewa to shi bari ya kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin dawafi. Ya wasa wukarsa ya sa mata dafi. Ana dawafi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Fadalatu bin Umayr bin Mulawwihi, bai kake shiryawa ne? Yace ba abin da na shirya ya Rasulullahi. Ya ce a'a, akwai abin da ka shirya, Allah ya sanar da ni cewa kana so ka kashe ni. Yace to Allah ba fa wanda na gaya wannan abu, amma Allah ya sani ya sanar da kai. Yace to gaskiya addinin ka gaskiya ne. Da aka yi karɓa addinin musulunci, ya wato ainihin musulunta, kamar da doguwar kissa tana na a cikin Ibn Hisham, malamai sun ce isnadin ta Hasan. A wannan babban nasara da musulmi suka samu na fatahu Makka ya faranta wa kowa a rai. Garin da aka kore su daga ciki, to yanzu gashi Allah ta'ala ya kawo su, ya ɗauki garin gabaki ɗaya ya danka musu. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka share gumaka, aka tsaftace garin, kuma aka yi sanarwa duk wanda yake da gunki na aljihu ko na gida ko na unguwa ko na ƙasarsu ko na jiharsu, to duk a kawar da gumaka. Don gumakan hawa-hawa ne, akwai na aljihu wanda ake tafiya da shi don abu ya ɓaci a ɗauko shi da wuri-wuri, Na emergency ne, akwai na gida wanda iyalan gidan suke bauta, akwai na unguwa wanda mutanen unguwa suke bautawa, akwai na kowane gari da kowace kabila, sannan akwai kuma manya-manyan guda 360 wanda ake zuwa a yi musu ɗawafi a girmama su. To yau duk gashi an kakkare su, dama itatuwa ne, dama gumakan masu rai waɗancan arnan ne. Ana kawar da arnan sai ga gumakan ba za su iya wa kansu komai ba. Bayan fitowa Maka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a Maka kwana 19 yana sabunta ayyuka na musulunci da aka jinkirta da waɗanda aka rushe da waɗanda ma babu su, ana ta daddasa su. Daga nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura bataliyan yaƙi domin tsarkake ƙasar gabaki ɗaya daga gumaka. Ranar 25 ga watan wato Ramadan shekara ta 8 aka tura Khalid bin Walid ya rushe gunkin Uzza. Tana can wani guri mai suna Nakhala, da Quraishu da Banu Kinana, Uzza shine babban gunkin su, shi suke bautawa. Masu kula da ita kuma wasu ƙabilu ne ana kiransu Banu Shaiban. Khalid ya fita tare da mutum 30. A wajen rushewar ne Khalid ya ga wata mata ta fito wanda ita ce kamar bokar gurin ko aljanar gurin ko matsafiyar gurin. Bayan Khalid ya rushe gunkin ya dawo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai baka kashe Lata Uzza ba har sai ka kashe wannan bokar. Ya juya wajen wannan bokar, ta taso masa har ta yi tsirara, ta buɗe gashin kanta. Khalid ya sa takobi ya raba ta gida biyu. Ya da ya ce an gama da wannan, yanzu babu Lata, babu Uzza, duk shekarun da Uzza ta ana bauta mata ta kau. Ƙarshen watan Ramadan na wannan shekara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Amr bin al-As ya ce ya je ya rushe gunkin Suwa'a a can wani guri da ake kira Ruhat wajen kabilar Huzail, wanda matsayin kilomita 150 arewa maso gabas daga Makka. Ya je ya rushe ya dawo ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari. Sai a cikin watan dai aka tura Sa'ad bin Zaid al-Ashhali da soja mutum 20 domin ya rushe Manata a can wani guri da ake kira Al-Mushallal kusa da Qudaid. Masu bauta mata akwai Al-Aus da Khazraj da Gassana. Su ma aka ce to ƙarshen naku abin bautar yayi. Ya je ya rushe ta ya dawo. Bayan Khalid ya dawo shi ma daga wancan aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na rushe Uzza, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura shi a cikin watan Shawwal shekara ta 8 domin ya je wajen kabilar Banu Juzaima ya kira su zuwa ga addinin musulunci. Ya fita tare da runduna mutum 300. Bayan ya isa gare su, to manzo Allah ya ce ba yaƙi zai ba, kiransu zai zuwa ga musulunci. Ya kira su zuwa ga musulunci, maimakon su ce mun musulunta sai suka dinga saba'ana saba'ana, mun karkace mun karkace. Sai Khalid ya ɗauka kamar suna nufin sun karkace wa musulunci, don haka bayan an kama su ya ba da sanarwa cewa duk wanda aka kama a kashe su. To wannan abu bai yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daɗi ba, domin wasu sun kashe din wasu ba su kashe ba. Da gari ya waye labari ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da Khalid yayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga hannu ya ce ya Allah, na kuɓuta daga abin da Khalid ya aikata, ba ni na sa shi ba. Amma duk da haka tunda kuskure yayi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Sayyidina Ali aje a ƙirga adadin mutanen da aka kashe a biya diyarsu. Aka je aka ƙirga adadin aka biya diyarsu. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da naɗa Khalid. Domin malamai suka ce da Khalid abin da ya yi ɗin nan wato ba kuskure ba ne, ganganci ne, to da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai ƙara naɗa shi komanda ba. Amma sai sake naɗa shi aka ci gaba da yaƙi kamar da ya zo a cikin Ar-Rahiqul Makhtumu da kuma Zadul Ma'ad da sauran da cikin Sahihul Bukhari. Bayan wannan duka Allah subhanahu wataala ya tsarkake wannan guri daga gumaka da najasa. Bayan shekaru aru-aru da aka kwashe a nan ana bauta musu, zaman lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa suka dawo wa mutane. Mutane suka ci gaba da harkokinsu na ibada da mu'amala da zamantakewa ƙarƙashin inuwar musulunci mai adalci da gaskiya da amana da ‘yancin, wato cikakken ‘yanci ba ‘yanci na ƙarya ba. Daga nan ne sai shirin yaƙin Hunain. Wannan yaƙi ana kiransa yaƙin Hunaini ko yaƙin Autas ko yaƙin Hawazin. Hunaini sunan gari ne, shi kuwa Autas sunan wani kwari ne tsakaninsa da Maka kilomita ko dai 17 ko 18 ko 19 ta ɓangaren Arfa, kamar yadda ya zo a cikin Fathul Bari juz'i na 8 shafi na 27 da na 42. Bayan ganin nasara da musulmi suka samu, sai wasu ƙabilu suka tsaya tsayin daka cewa su ba za su musulunta ba, ba za su yi sulhu ba, ko ba su yadda a zauna lafiya ba, sai dai a yaƙi su ga iya ƙarfinsu. Su ne akwai Hawazin da Thaqif da Nasru da Jasamu da Sa'adu bin Bakar da Banu Hilal daga cikin ƙabilan Qaisu bin Gailan, suka je ƙarƙashin jagorancin wani mutum da ake kiransa Maliku bin Auf an-Nasri. Suka same cewa su fa an yi nasara amma su ba su gamsu ba. Da haka suka fito tare da mata da yara da dabbobi. Aka tambayi shi shugaban su Malik bin Auf an-Nasri cewa me yasa kace a fito da Mata wajen yaƙi da yara da dukiya da dabbobi? Ya ce saboda ka a gudu ne. Dama mutane suna gudu ne saboda sun san matansu suna gida, ‘'ya'yansu suna gida, dukiyarsu tana gida. Amma ka san ‘'ya'yanka suna wajen yaƙi, matarka tana wajen yaƙi, dukiyarka tana wajen yaƙi, to batun ka gudu ma babu shi. In ma ka gudun, ina za ka? Za ka zo ka tarar ba kowa a gida. To amma wannan hikima tasa masu hankali da yawa ba su yarda da ita ba. Cikinsu akwai wani tsoho mai suna Duraidu bin Dimma, ya ce gaskiya wannan wato shawara taka ba shawara bace. In kuma aka yi rashin nasara, kaga mun yi asarar matan namu da 'ya'yan namu da dukiyarmu, kuma wa yake da tabbas ɗin nasara a wajen yaƙi? Ƙara aƙallan an ga abu ya ɓaci a gudu a koma gida, amma yanzu an fito da gidan gaba ɗaya, akwai hatsari a wannan. Amma shi wannan Malik bin Auf an-Nasari ya ƙi yadda da wannan shawara, wato ainihin ya ci gaba da dogewa akan cewa sai an fita da mata da yara ɗin. To suka fito suka yi runduna makekiya saman 20,000. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura wani mutum da ake kiransa Hadradul Aslami, ya ce je binciko masa labarin shirin da suke yi. A ranar Asabar 6 ga watan wato Shawwal shekara 8 hijira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita daga Makka bayan ya yi kwana 19 a ciki tare da runduna ta 12,000. 10,000 mutanen da ya zo da su fatahu Makka ne, 2,000 kuma na sababbin shiga musulunta ne waɗanda aka gamu da su a nan Makka. Cikinsu akwai waɗanda ba su musulunta ba ma, amma an karɓi wasu kaya daga hannunsu aro, kamar Safwanu bin Umayya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi aro a hannunsa na wasu makamai, kuma ya ce an gama yaƙi za a dawo masa da abinsa. Ya naɗa gwamna a Makka mai suna Attabu bin Usaid, wani matashi ne, shekarunsa an ce duka ba su wuce 20 ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya naɗa shi gwamnan Makka. Sannan wato ya aka sa wasu sahabbai tsaron runduna, daga cikinsu akwai Anas bin Abi Marsadil Ganawi. Wannan shine karo na farko da musulmi suka fita yaƙi da wannan adadi mai yawa. Don wasu suna cewa wato saboda ganin yawan da musulmi suke da shi ne wasu ka dinga cewa in dai da dan saboda kaɗan ake yin nasara a kanmu, to yau dai kan yawan ya kai mai nasara. Da haka wannan kalma da suka faɗa sai ta zama jarrabawa a gare su. Shine Allah ta'ala ke cewa yawma hunainin iz a'jabatkum kasaratukum falan tuguna ankum shay'a. Ranar Hunaini da yawan ku ta burige ku ta ƙayatar da ku, amma bata tsinana muku komai ba. To ana zuwa, su dama sun yi kwanto a cikin wani kwari, kawai kafin a shirya sai suka afka musulmi da yaƙi. Nan da nan guri ya ruɗe, yaƙi ya yaƙi, musulmi da yawa musamman sababbin musulunta suka fara ranta da gudu, sai kowa ya bi su, aka ranta da gudu, aka yi ta gudu, musulmi suka yi ta gudu, sun rasa me yake faruwa. Abin da ya rage a gurin saura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu jarumai su tara, inji Ibnu Ishaqa, ko su 12 inji Imamun Nawawi, ko su 80 a ruwayar al-Imam Ahmad da Al-Hakim, ko su 100 a ruwayar Tirmizi daga Abdullahi bin Umar. Duba Fatahil Bari juz'i na 8 shafi na 29 zuwa 30. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa shi kadai ya tsaya da yake yafi kowa jarumta da mazantaka, ya ce a nan nabiyyu la kadhib, ana ibnu Abdul Muttalib, ni annabi ne babu ƙarya, ni ne dan Abdul Muttalib. Da aka yi umarci Abbas da yake Allah ya bashi murya, ya ce ka ƙwalla kira ka ce ina kiran musulmi su dawo. Abbas ya ƙwalla kira, nan da nan musamman muhajirun da ansar da suka ji sautin Abbas cewa su zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiran su, nan da nan suka dawo suka shiga sau, aka ci gaba da fafatawa har Allah ya ba da nasara. Dama wancan gudun dan a jaraba su ne, a nuna in babu nasara Allah komai yawan ku ba za ku ci nasara ba. Ku dogara ga Allah ba da yawa ba, ku dogara ga Allah, ku yi tanadi amma ku dogara ga Allah. Dogaro ga Allah bai kore tanadi ba, tanadi bai kore dogaro ga Allah ba. A dogara ga tanadi kawai a bar dogaro ga Allah, kuma an dogara ga Allah to a haɗa da tanadi domin sababi ne. Wannan wato da yaƙi yaƙi waɗannan ƙabilu suka tarwatse gida uku, suka ranta a nakare. Kaso na farko suka yi wani guri da ake kira Nakhla, kaso na biyu suka yi Ta'if, kaso na uku suka yi Autas. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa wani mutum da ake kira Abu Amir al-Ash'ari radiyallahu anhu zuwa Autas ɗin, ya haɗa shi da runduna cewa ya je ya wato bisa a baya. Sauran kuwa da suka watse cikin duwatsu aka ƙyale su. Suka ruga da gudu, dole mutum yana kallon matarsa da ‘yansa da dukiyarsa zai tsallake ya batta. Suka bar fursunoni 6,000, suka bar raƙuma 25,000, suka bar tumaki 40,000, suka bar azurfa uƙiya 4,000. Wato aka tara wannan dukiya gaba ɗaya guri guda, aka sa wani mutum mai suna Mas'udu bin Amr al-Ghifari ya ci gaba da kula da su. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan sai ga Shema'u bintul Haris Sa'adiyya, Wacce ‘'yar uwar da suka sha tare suka sha, ‘'yar uwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce ta shan nono. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ganta, ya gane ta bayan ta yi wasu waƙoƙi da da take masa yana yaro, ya gane ta har ya shimfiɗa mata mayafi, ta zo ta zauna a kai, ya karrama ta, ya wato ‘yantar da ita, ya mayan mata da abubuwan da aka abin nata, ta ji daɗi saboda karamcin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mata. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce zuwa Ta'if, su kuma mutanen Ta'if suka shiga katangu suka rufe, suka kulle, aka yi tirjiya, aka samu su takunkumin tsawon kwana 40 ko 20 ko 17 ko 18 ko 15, kamar yadda aka kawo saɓani yana na a cikin Fathul Bari juz'i na 8 shafi na 45. Bayan tsanani da wahala da harbebeniya da kuma wato ainihin abubuwa da suka faru, a ƙarshe dai aka gane mutanen nan fa ba za su buɗe katangunsu ba, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai toshe ruwan da ke shiga gurin ya yanyanke dabinansu, suka ba da haƙuri. To manzo Allah ya ce a sanar musu duk wanda ya sako ya tuba an ƙyale shi. Daga ciki mutane 27 suka sako suka yi suranda suka tuba, ragowar kuma suka tsaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dai ya ga ba hikima ya ta zama a gurin su, sun shiga gidajensu sun kulle, sai kawai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo ya raba wannan dukiya ga musamman sababbin shiga addinin musulunci domin a ƙarfafa musu zuciya su tabbata a musulunci. Cikin ma ba a ba ansar komai ba, har 'yan gunaguni suka ɗan fara kaiwa da komowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara su ya nuna musu mutane za su tafi da dukiya, ku kuma za ku koma gidajenku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ka koma da manzon Allah da ka tafi da dukiya, wanne ka fi so? Suka ji daɗi da wannan abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu na yabo cewa da za a ce za a rabu gida biyu, wannan su shiga wannan kwarin, su shiga wannan kwarin, a ce manzo Allah ina za ka shiga, ya ce da ɓangaren ku zan shiga. To sun ji daɗi da wannan huɗuba kuma ya kwantar musu da hankali. To a cikin waɗannan ƙabilu akwai waɗanda suka musulunta, musamman daga cikin Hawazin ɗin, da haka suka nemi a mayar musu da iyalansu da dukiyarsu ƙarƙashin jagorancin Abu Burqan wanda da Zuhairu bin Surad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gane shi Zuhairu bin Surad ɗin nan wato ma amminsa ne na shan nono, don haka mayar musu da iyalansu ya da shashin dukiyarsu, ya kuma aini suka kuma shiga addinin musulunci kuma aka ba su amana. To wannan shine bayan raba ganima da aka yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya harama da umara daga Ji'irana, ya kuma je yayi umara. Bayan yayi umararsa kuma ya kama hanyar zuwa Madina ranar 27 ga watan Zulqa'ada shekara ta wato 8 Hijiriya, kamar yadda ya tabbata a cikin Fathul Bari juz'i na 8 wato shafi na 58. To bayan dawowa fatahu Makka da wannan gagarumin nasara da aka samu, mutane suka yi ta zuwa suna shiga addinin musulunci, jama'a jama'a, tawaga tawaga, kabila kabila, kuma zaman lafiya, duk gumaka aka share su daga wannan yanki, aka kuma tura masu wa'azi da masu karantarwa da alƙalai, aka kakkafa makarantu, aka ci gaba da ilmantar da mutane Ƙur'ani da hadisi, ana koya musu gaskiya da amana da mutunci da zaman lafiya da girmama iyaye da jin tausayin yara da sa su a makaranta da haƙƙin mata da haƙƙin iyali. Aka baza adalci yadda mutum zai doguwar tafiya baya tsoron komai, baya tsoron kowa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya sahabbai cewa lokaci zai zo da adalci zai tabbata yadda mutum zai yi doguwar tafiya da wato awakinsa ko tumakinsa ko raƙumansa baya tsoron kowa, sai dai ko kura ta zo ta kawo hari akan tumakinsa. Ita ma kuran adalci ya tabbata za ta samu nata naman a daji, ba sai ta kawo hari cikin gari ta kame awaki ko 'ya'yan mutane ba. To wannan shine wato ƙarshen zuwa fatahu Makka da wannan yaƙi na wato Ta'if da kuma na wato Banu Hawazin. Nan za mu tsaya a cikin wannan shiri namu na kundin tarihi a wannan mako, a madadin mai ɗauka mana wannan shiri kuma mai kula da shi wato Hassana Salisu, da kuma shashin addinin musulunci wanda Malam Muhammad Kabir yake jagoranci, da kuma gidan Rediyon Freedom, ni Muhammad Amin Ibrahim Daurawa mai tsarawa da gabatar da wannan shiri na kundin tarihi wanda muke magana akan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da wahalhalu da suka sha don mu koyi darasi daga ciki, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, mu haɗu a wani mako.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن